Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare na, a saƙonni suna ta zazzagayawa, musamman ma mu 'yan ƙungiyarmu na Ranar Mawaƙa Hausa Foundation da kuma masoya da ke ƙarƙashin kamfani na Taskar Ala Global Nigeria Limited. Mutane suna ta turo saƙonni da tambayoyi akan suna jin labari hukumar tace wato ainihin fina-finai tana gayyatar waɗanda za a tace a cikin masu fasaha. To wannan tambayoyi dai sun yawaita, ban so na ce wani abu a kai ba, amma dai ala ayyi halin, tunda masu yin wannan tambayoyi suna da haƙƙi a kaina, da zan yi musu gamsasshen bayani don su fahimta. Babu shakka, yawancin abin da ake ta magana za a tace abin da ya shafi masu wasan kwaikwayo ne ko kuma masu wasan drama ko masu wasan fim na waɗanda suke film industry. To, ni bana daga cikin wanda yake ƙarƙashin film industry. Ni ina masana'anta ne ta music industry. To ala ayyi halin, ko da a ce ita wannan tace-tace da ake yi wa masu harkar fasaha ya shafi masu waƙa, to abinda dai na sani, ma'aikata ta Censorship Board tana tace waƙoƙi don gudun kada a taɓa shaksiya ta wani. Amma dai a zahiri dokar ƙasa bata ba da damar tace waƙa ba. Dokar ƙasa, hukuncin da aka yi a ƙarƙashin dokar ƙasa na cewar duk wanda ya taɓa mutuncin wani za a kai shi kotu a gurfanar da shi, akwai doka da ta tanadi, aka tanada ta musamman wadda aka yi ta don wanda ya taɓa martabar wani ko mutuncin wani ko yare ko al'ada ko addinin wasu. To wannan hukunci shine ike kan kowanne mawaƙi idan ya sakin baki ya taɓa mutuncin wani. Sannan mu mun yi rijista ne ta CAC, wanda kuma ingantacciyar rijista ce da dokar ƙasa ta halasta mana a yin amfani da harshenmu. In ka ga dama ka waƙe kyankyaso, in ka ga dama, in kai Kirista ne, ka yi waƙa irin ta fahimtar ka, irin ta addinin ka. In ma baka da addini, ka yi waƙa daidai da ra'ayinka, amma kada ka tsallaka dokar ƙasa. Mu kuma an yi sa'a musulmi ne, wanda kuma mafi yawa waƙoƙinmu waƙoƙi ne na tarbiyya, na faɗakarwa, na kuma addini. To alhamdulillah, babu wani hurumi da ya ba da dama wani mutum ya yi maka interview ba aiki zai baka ba. Duk mutumin da zai maka interview, to zai iya kasancewa aiki zai baka, to sai maka interview, in ka cika nagarta ka ciccike form ɗinsa, sannan ya baka aikin yi. Amma mutumin da ba aikin yi zai baka ba, to ban ƙi ba ko a ce jami'an tsaro ne. Jami'an tsaro za su iya maka interview ko ana zargin ka da laifi, saboda haka za su gayyace ka ka amsa wata interview, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba. In aka tabbatar ka yi laifi, a kai ka inda za a yi maka hukunci. Idan baka yi laifi ba kuma, sai a tsarkake ka, ka dawo ka ci gaba da harkokinka. To jami'an tsaro ma na san suna da wannan hurumi na su yi maka wato ainihin interview. Amma duk wanda zai maka interview, to zai iya zama kamfani ne ko wata ma'aikatar gwamnati za ta ɗauke ka ta baka aikin yi. Amma idan gwamnati tana neman sanin adadin ku, ta san yadda za ta yi. Kamar mu da waɗanda suke da studio a jihar Kano da sauran duk inda ake. Saboda haka idan gwamnati tana da buƙatar sanin adadin mutanen da suke cikin masana'anta, saboda haka za ta iya amfani ta hanyar studio, ta hanyar ƙungiyoyi. Waɗanda ba su da studio, ba su da rijista, ba su da kamfani, to sai kuma su tafi a matsayin ɗaiɗaikunsu. To wannan shine na sani dangane da shari'a da kuma fahimta ta. Don haka ni bana daga cikin mutanen da nake da fahimtar wani ya je ya tace ni don ba aikin yi zai bani ba. Hasali ma ni na samu masa da kujera ta yin aiki. Saboda haka ni ina aikin kaina ne, amma gwamnati tana da hurumi ta san suwaye, adadin suwaye, ko ma tana neman kuɗin shiga, kuɗin shiga kuma muna biya a registration da muka yi na ƙasa. Kuma a ƙa'ida ya kamata duk waƙar da kai kai mata copyright commission, ta zama haƙƙin mallakar ka da sauran wasu abubuwa duk da suka shafi doka. Dukkan mawaƙa ya kamata a ce muna kiyaye irin waɗannan dokoki da sauran makamantansu. Amma dangane da ka je a yi maka interview, to doka bata ba da dama a yi maka wannan Interview ba, sai da in kai kana da ra'ayi ka je kai. Amma mu ba da ra'ayi, saboda doka bata ce a mana ba, kuma ba mu ga dalilin da zai sa a yi mana wato ainihin interview ba, wai dan ana son a san adadinmu. So da kan so ake a san adadinmu, muna da ƙungiya, muna da list na membobinmu, mu mun san adadinsu. Haka za mu ɗauka da sunayensu da lambobin wayarsu mu tura wa gwamnati ko tana so ta verification ne. Amma interview, ka cika wani form da wani dalili, to yana amfanin ƙungiyoyinmu? Wannan abin bai yi daidai da hankali ba, bai yi daidai da shari'a ba. Saboda haka ina kiran waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyarmu da yawuna a matsayina na shugaba, kuma da wanda suke ƙarƙashin kamfanin Taskar Ala Global Nigeria Limited, to sani cewa ni ba na tare da in je a yi min interview a inda ba aiki nake nema ba. Amma dukkan dokar ƙasa mu a shirye muke mu bita, musamman.